Fitila za ta haska gidan kowa, fitila za ta leƙa gidan kowa, fitila za ta zaga gidan kowa, fitila za ta zaga ta zago don taɓa rayuwa ta kowa. Matsalar zamantakewa za ta warware wa kowa. Alƙiblar mai 'yan arewa a fitila za a warwarewa. Fitila.
Tsawon rai da kwashe tsawon shekaru a duniya wata alama ce ta samun damar amfanar lokaci a cikin rayuwa. Sai dai kuma ba duka mutane ke iya alkinta lokacin har su amfane shi ba, ganin da dama na barbaɗar da lokacin nasu ne ko dai a hirar bujikura ko zaman kashe wando. Washin muna amfanar lokacin mu kuwa domin gyara rayuwa?
Akwai kashin da zaka fita nema, akwai kashin da zaka tafi neman ilimi, akwai kashin da zaka zauna da mahaifanka, akwai kashin da zaka zauna da ƴaƴanka. Wannan in ka kakasa, to lokacin da kake da shi awa 24 ɗin nan ta kullum a kowace rana, to me ka mora, me ka amfana, wadda zaka iya cewa gobe zai zama mai maka abu mai alfanu.
Lokaci shine arziki da yafi kowanne daraja da tsada, duk da kan cewa mutane irin na yanzu sun fi tunanin kuɗi shine arziki, ba don komai ba zai iya siya musu duk abin da suke so, su yi abin da suke so a lokacin da suke so. Sai dai kuma kash, shi duk yawan kuɗi ba zai iya siya ma lokacin da ka ɓarnatar ba a daidai ba.
A dakace mu.
Fitila, fitila, eh, fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na Sawaba FM tashar mata al'umma.
Jama'a barkamu da saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Fassarar lokaci ta mahangar da dama masana da suka yi bincike a kansa bai kasu ga wata ma'ana da za a yi ishara da ita ba a matsayin abin da ido zai iya gani. Ba ce dai shi lokaci a wurin mutum shine rayuwarsa ko bugun zuciyarsa ko motsinsa, inda duk wani lissafi da bai ƙunshi wannan ba ya fita daga da'irar fahimtar ɗan adam. Amma a nazarin da wani mutum zai yi a bayan fage ba a ƙashin kansa ba, lokaci ya yi lissafi ne na tsawon rayuwa ko motsi ko jujjuyawar duniya daga fudowar rana zuwa faduwarta. Masana kimiyya irin su Albert Einstein suna duba lokaci na matsayin wani hankalgana, wato dai folo ko kawalwalniya da ke ɗiban zukatan mutane kawai, ganin cewa shi lokaci ba shi da wani bigire ko madakata da za a iya kwatance da shi domin jama'a su gane. Kazalika Einstein ya nuna cewa mutum shine ma'aunin lokacinsa, domin saurin motsin mutum a cikin duniya shine yake nuna gudun lokacinsa ko kuma rashin gudunsa. Matukar mutum ya shagaltu da wani sha'ani ko aiki ko nazari, to kuwa zai ga tamkar lokaci yana gudu. Amma ga wanda yake zaman canja inuwa ko jiran Allah ya baku mu samu, zai iya ganin lokacin tamkar baya tafiya. Masana kuwa irin su Isaac Newton suna duba lokaci ne a matsayin wata halitta da ke wanzuwa a duniya, ko dai da mutum ko babu mutum. Kuma Newton ya ce ai shi lokaci yana tafiya ne ko da akwai halittu a duniya ko babu su, inda ya ayyana wannan irin lokaci da yake nufi a matsayin tabbataccen lokaci, wato absolute time a turance. Shi kuwa irin wancan lokaci da Albert Einstein yake magana a kai mai nasaba da jiki ko motsi, shine Newton ya kira lokaci mai nasaba, wato relative time a turance. Ko yaya masana dai suke ganin lokaci, shi dai ya rabu ne zuwa matsayin mintuna ko awanni ko kwanaki ko watanni ko shekaru, yadda yake kasancewa wani ma'auni na zaman duniya, kuma da wannan ne za a iya auna irin ayyukanmu a bayan ƙasa masu kyau da marasa kyau. Ba sai na batu akan yadda mutane suke auna lokaci ba a matsayin shekara, walau dai ta hanyar amfani da farin wata ko kuma ta hanyar amfani da rana, game da lissafin watanni da shekarun a ma'aunin Julius Caesar ko kuma sarkin Rome Gregory, wanda shi ya gita lissafin kalanda da ake amfani da ita a yanzu a faɗin duniya, wacce ake kira Gregorian calendar. Da kowane irin mudu aka auna shi, lokaci shine tsawon numfashin da Allah ya ɗeba wa bayansa a bayan ƙasa. Domin haka alkintawa game da amfani da wannan numfashi wajen gudanar da wani lamari shine ake nufi da amfani da lokaci. Ganin dai motsinka shine ma'aunin lokacin a jikinka, idan har kana da skare a wuri guda, tamkar lokaci ne yake wuce ka, amma kai baka ribatarsa. Da irin wannan fasara ta lokaci ne nake son na shiga cikin irin yadda ɗan adam kan amfana da lokaci a cikin rayuwarsa, domin tsawon shekaru a duniya ba su ne amfana da lokaci ba. Wasu kan shafe shekaru da dama, amma da zaka ƙididdiga rayuwarsu zaka samu sun yi amfani ne da rabanta, sauran rabin kuwa sun ɓarnata da ita ne. A misali na kurkusa, shi barci ai tamkar mutuwa ne, tunda Allah ya ce shi ne yake ɗauke rai daga jikin mutum lokacin mutuwarsa, wanda ba zai mutu ba kuma a lokacin barcinsa. Domin haka lokutan da muke batawa a wajen barci ba za su shiga cikin lissafin lokutan mu ba na zahiri, sai dai shi jiki yana amfanuwa da barcin wajen hutawa ko mai da ƙarfi wanda aka yi asararsa a aiki.
Shi kuwa barci, idan da za mu ɗauke shi a matsayin awanni 8 a rana, wato tamkar 1/3 kenan na kwana ɗaya. Hakan zai nuna cewa ɗan adam yana yin barci na tsawon kashi 1/3 na rayuwarsa a duniya. Ga misali, idan mutum zai rayu tsawon shekaru 75, to hakan ya nuna cewa zai cinye shekaru 25 na rayuwarsa yana share barci, kimanin kwanaki 9,125 kenan. Haka lamarin yake a wajen sauran hidimomi kamar su cin abinci da tafiye-tafiye da kwanciyar jinya da lokacin haihuwa zuwa yayi. Malam Jibrin Gambo na kwalejin Binyamin Usman da ke jihar Jigawa ya bayyana wasu kashe-kashe na lokaci da yadda ake ribatar su.
Idan ana maganar lokaci, akwai wasu daga cikin masana wadda suke ganin ba don lokaci ba ma za su iya cewa wannan rayuwar gaba ɗaya kawai hoto ce. Sai da kuma suka ce to saboda lokaci sai rayuwar ta zama wata madubi ko kuma a ce kaman wani bidiyo wanda ake bari bayan shuɗewar wani lokaci domin su na masu zuwa su gani, domin ribatarsa, domin kuma samun mafarin yadda za su ɗora su guji wasu matsaloli da suka damu wanda suka wuce gabaninsu, sannan kuma ya haska musu domin samun kyakkyawar rayuwa da ƙarshe mai kyau. Suka ci gaba da cewa idan har mutum ya kalli wannan rayuwar zai ga ba don lokaci ba sai a ce kawai babu ita ma. Don haka hakan ya tabbata shine daga lokacin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi rayuwar mutum, suna ga ya shiga kwanciyar da ba zai ƙara tashi a wannan doron duniya ba. To ma'ana lokaci ya sa har aka ji hakan. To duba da hakan sai ka ga cewa shi lokaci shine arziki da ya fi kowanne daraja da tsada, duk da kan cewa mutane irin na yanzu sun fi tunanin kuɗi shine arziki, ba don komai ba zai iya siya musu duk abin da suke so, su yi abin da suke so a lokacin da suke so. Sai dai kuma kash, shi duk yawan kuɗi ba zai iya siya ma lokacin da ka ɓarnatar ba a daidai ba, ba zai iya ƙara ma shekara, wata, kai ko sati ko kwana, awa, kai daidai da sakan ɗaya kuɗi ba zai iya siya ma ba. To duba da hakan sai aka ga arziki mafi daraja da tsada shine arziki na lokaci, musamman Allah ya ma kyakkyawan lafiya da kuma fahimtar kai da tunani mai kyau. To duba da haka akwai masana wadda suka raba lokaci wanda ɗan adam zai iya mora kashi huɗu. Akwai wanda suke ga akwai lokaci da ake kira focus blocks, wanda baya fin ɗaukan awa 3 zuwa awa 4, wanda shi wannan lokaci shine lokacin da ake buƙata ɗan adam ya yi wani tunani mai kyau wanda yake da alaƙa da ƙirƙirar abu ko kuma samar da wani abu ko kuma dai yin wani abu wadda zai iya taimakawa ma kai akan kanka ko wasu a gaba. To kashi na biyu akwai wanda suke kira admin blocks time, wanda shi kuma lokaci ne wanda bai fiye ɗauki ɗan adam awa 1 zuwa awa 2 ba. Shi kuma irin wannan lokacin shine lokacin da ɗan adam yake samunsa a lokacin da yake jin annashuwa da kuzari domin yin wani abu wanda zai taimaka mar a kullum, musamman ita wannan ranar da ya tashi. To in ka haɗa can kana da awa 3 zuwa 4 ga awa 2, 1 zuwa 2, zaka ga yanzu kana da awa 6 wanda ka raba ta gida biyu. Sannan akwai wanda ake kira social blocks, wanda shi kuma wani lokaci ne wanda shi ma yake ɗaukan mintuna 120, wato awa 2, don yin wani saurare ko kuma karanta wani abu wanda zai iya baka annashawa da kuzari na rayuwa ko kuma ya sa ka dai tunani, wanda a cikin wannan social blocks time zai iya zama kasancewa da abokanan rayuwa ko iyali a wani lokaci na ini wanda zai ba mutum kyakkyawar fahimta da kuma samun rage wasu matsaloli na rayuwa. Sannan da ƙarshe suka faɗi wani lokaci wanda ake kiransa da recovery blocks, wanda shi yana da alaƙa da lokacin da ɗan adam yake ba kansa wajen motsa jiki ko yin tunani ko kuma kula kai. Akwai lokacin da ga ɗan adam yana buƙatar ma ya ji shi ba tare da kowa ba, wannan yana cikin ɓangaren kula kai, ya samu wata nutsuwa wanda hakan shi yake kamar annashuwa wajen morar rayuwarsa. To sai ga idan ka haɗa wayannan blocks ɗin guda huɗu, sai ga kusan sun ɗauki awa 8 zuwa 9 a cikin awa 24, wanda masana lafiya kuma sun nemi kan cewa ɗan adam yana buƙatar bacci kaman ƙarancin awa 8. To in ka ga awa 8 ga awa 8, awa 16, yanzu kana da a cikin awa 24 kana da guntun kaman awa 8 a gaba, wanda wannan kuma awa 8 ɗin wani lokaci ko awa 6 wanda ɗan adam zai iya yin wasu abubuwa wanda suka jibanci ra'ayinsa ko kuma rayuwarsa. To amma idan ka yi duba da irin yadda muke wasa da lokaci, musamman a wannan yanki namu mai albarka, sai ka ga akwai wanda in ba wani mataki ya shiga na rayuwa ba, yana ga zai iya zama tun safe a bakin hanya ko buci Ko banci haka a yi azahar a dawo a ci gaba da zama, a je a yi la'asar a dawo har dai dare. Sai ka ga wayannan blocks ɗin guda huɗu ko ɗaya ma ba a samu an mora ba. To shi kuma lokacin nan, kamar yadda muka faɗa, abu ne wanda baya dawowa baya, wanda ba za a iya siyansa ba, in dai ya wuce ya wuce. Kuma kamar yadda wasu masana suke faɗa kan cewa shi ɗan adam ina da wani dama ne na gina rayuwarsa daga shekara da ta fara girmansa, misali shekara 14 zuwa shekara 25, saboda a lokacin yake fara samun tunani nasa na kansa, ko kuma ya kamata iyaye su ba shi dama yana iya yin tunani nasa na kansa domin gina rayuwarsa. Daga lokacin da ka fara haura shekara 25 baka iya ribatar lokacinka da morar irin wayannan ɓangarori na lokaci, sanin su ba, da tsara lokacinka, to sai ka ga mutum da ya bi wata hanya wanda da ƙarshe ba za ta fitar da shi tudun na tsira ba, kuma ba zai iya morar lokacinsa ba.
A kowane ɓangare da na duniya, gwargwadon irin al'ada da buri da ƙwazon ciyar da kai gaba, mutane ke amfani da lokacinsu daidai yadda suke hangen rayuwa da alkinta ta. Domin yayin da bisa al'adu wasu kan fara ayyukansu na rana tun daga ƙarfe 6 na safiya, wasu al'ummar safiya a wurinsu tana farawa ne daga ƙarfe 8, wasu kuma har ma ta kai ƙarfe 10. Irin wannan kashe-kashe na amfani da lokaci da sanin abin da za a yi a lokacin shine ya sanya wasu ke ribata tsarinsu na rayuwa, domin a cikin yini guda suna iya zayyana yadda rayuwarsu za ta kasance da irin abin da suke tsammanin samarwa a wannan yini guda. Wannan ga wanda rayuwarsu ta keɓantu da ayyukan kwadago kenan, ko kuma tsororo na neman arziki da zai tallafa wa rayuwa. Amma idan muka shigo ɓangaren mu na arewacin Najeriya, amfani da lokaci ya danganta da irin sana'ar mutum da kuma matsayinsa a cikin al'umma. Domin dai a cikin shekarun mai shekaru 75 da muka bayyana a baya, idan aka kwashe lokutan barci shekaru 25, idan ba a yi sa'a ba a wannan ɓangare sai an ƙara kwashe sama da shekaru 30 na zaman majalisa, ko wanda za a tara mutane suna fadanci. Bisa wannan misali, idan kuwa za a kwashe shekaru 55 a cikin shekarun mai shekaru 75, abin da ya rage masa bai wuce shekaru 20 ba. Kuma su ma a cikin wannan jimla sai an kwashe shekarun cin abinci da tafiye-tafiye. Doron batun da nake so na haushi ne mu nazarci kanmu domin gano shin a rayuwar mu shekaru nawa ne muke amfana da su ta hanyar kirkirar wani abu ko kwazon neman arziki ko ba da wata gudunmawa ga al'umma. Malam Audu Sale Kuskus ya yi ƙarin bayani akan wannan.
Duk sanda ka ga inyamuri na sai da yadi zai daina, kowa ya san kuɗinsa, duk abin da kowa ya san kuɗinsa inyamuri zai bashi, zai kirkiro sa da sano wani abin zaman banza ne dai baya so. Yanzu inyamuri ya ga lallai zai yi zaman banza, kai hatta a salfa ointment ɗin nan su suka fito da shi, sai su samu bawon lemu wannan sai su dake shi, su dake shi, su dake shi ya zama gari, sai su samu mai, akwai wani dalla oil wanda ake haɗawa da abin a juya shi ya zama abin man shafawa, da shi suke har haɗawa, sai su samu ɗan zabibi irin yalan nan, sai su ɗan sa kaɗan a ciki, sai su tutuƙiya, su ta tuƙewa, sai su tafi aje a yi musu kwalaben robobi. Saboda haka sai a yi musu rubutu, ni ne wane mai maganin kaza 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 kaza, a dai shirya wani zantuttuka ta yanda za a samu mai ƙyazbi mai wane ne wane ne duk ya saya. Sai sun bullo da wannan wanda dai ba za su yadda su zaman banza ba. To a'a, mu yau a duniya an wayi gari sai kawai mu zauna sai tunanin yau sanata zai zo, gobe rep zai zo.
Mu lura fa matuƙar lokutanmu na zama da zance da hira suka fi yawa akan lokutan da hannayenmu suke aiki ko kwakwalwarmu take nazari. To kuwa yadda muka tsaya cak haka duniya za ta tsaya mana babu cas babu as. Ko kuwa kuna tunanin akwai wani arziki da ake samu ta hanyar zance ne da zaman kashe wando? Tarin majalisun zaman hira da dandalin gada da wuraren fadanci da ake tara jama'a da wuraren kallon ƙwallo ga alamu su ne yanzu suke jan zugar matasa, waɗanda da su ne ake shirin gina gobe. Kuma su waɗannan gurabe sun zamewa wannan yanki tamkar wani ruwan dare, babu wani ɓangare da ba za ka same su ba. Domin lura da irin wannan matsala ne malamin nan da ke mana sharhi akan al'amuran yau da kullum, Malam Aliyu Shehu Limawa, ya ce lokaci fa shine ma'aunin nasara ko gazawa ta kowace al'umma.
Lokaci shi wani abu ne da yake zuwa a rayuwar ɗan adam wadda in ya tafi baya dawo, kuma ba za ka iya sayan sa a dawo ma da shi ba, kuma daman ba sayan sa ɗin kai ba, an baka shi ne domin kai wani abu mai muhimmanci. Misali, mu a matsayin mu na musulmi mun san an ba mu lokaci ne domin mu bautar Allah yadda ya kamata, domin duniyar gaba ɗayanta zuwa muka yi kamar cin rani, mun zo ne yau, gobe kuma za mu tafi. To idan mun tafi mun je gidanmu na matabbata, da me muka je? Domin duk wanda ya zo kasuwa ya yi kasuwanci, ya yi jaura ko ya fatauci, tsammani yake idan ya koma, ko kuma tsammanin da ba a suke shine idan ya dawo akwai wata riba da zai ita a hannun da za a ganta a zahiri. Zara wannan ribar kuma za ta zama ita ce zai magance abubuwan takaici na rayuwa, da ita zai fi ƙarfin rayuwarsa. Misali, ka fi ƙarfin abin da zaka ci, abin da zaka sha, abin da zaka sutura, abin da zaka tarbiyyantar da na ƙasa da kai, har ka mallaki gida, ka mallaki abin da ake kira a lokacin da in ka mallaki gida, ka mallaki doki, ka samu mace ta gari, ka gama samun rayuwa ingantacciya. To da lokaci ne ake samowa wacce ribar da ake zuwa a wannan. To a matsayin mu na muka zo duniya, mun san kuma da ƙarshe lahira za mu koma.
To a nan duniyar ne fa za mu samu waɗannan abubuwan da idan mun koma lahira a matsayin ta na gidanmu na dawwamamme mu samu damar shiga aljanna. To amma idan ka ɗauko kuma ita akan ta a rayuwar, to me muka amfana da lokacin? Lokacin dai shine ka kasa rayuwarka kashi kashi. Akwai lokaci, akwai nau'in kashi na cin abinci, akwai kashin da zaka kwanta ka yi bacci, akwai kashin da zaka fita nema, akwai kashin da zaka tafi neman ilimi, akwai kashin da zaka zauna da mahaifanka, akwai kashin da zaka zauna da ƴaƴanka. Wannan in ka kakasa, to lokacin da kake da shi awa 24 ɗin nan ta kullum a kowace rana, to me ka mora, me ka amfana wadda zaka iya cewa gobe zai zama mai maka abu mai alfanu? Kar manta hacce ake cewa idan mun zo kwanciyar bacci mu zauna mu yi tsam mu duba me muka yi a yau. Ayyukan alkhairin mu shine rinjaye ayyukan sharrin mu, ko ayyukan sharrin mu su ne suka rinjaye ayyukan alkhairin mu? Idan ayyukan sharrin mu suka rinjaye alkhairin mu, to mu ƙoƙari mu canja gobe. Idan kuma ayyukan alkhairin mu ne suka zama sun rinjaye na sharrin mu, to gobe mu ƙoƙari mu dora akan wannan ayyukan alkhairin da muka yi, mu dage mu fi ƙarfin shaiɗan.
Dukkanin fa bukatunmu da kayan walwala da jin daɗi ba za su taɓa samuwa ba matuƙar ba ɓata hankalin dare ba, domin ƙwazon nema da duƙufa wajen gano hanyoyin da za a bullo da wasu sabbin dabaru na sarrafa kayan buƙatar yau da kullum suna amfani da yadda ake amfani da lokaci. Kuma shi amfani da lokaci wajen warware matsala ba wai ta takaita ne akan abun da mutum zai aikata a keɓance ba, ba dai dole ne mutane su haɗu su horas da kansu bisa doron wata tarbiyya wacce da ita ne za a iya fidda jaki daga dama. Idan muka yi duba da irin abubuwan da ke faruwa a nan ɓangaren arewacin Najeriya, akwai ƙarancin bawa lokaci wani muhimmanci da za a iya amfani da shi wajen gina rayuwa ko kuma cike giɓin wani irin nakasu da rayuwar ta samu. Domin duba da yadda ake kasa majalisu na zama domin hira, waɗanda akalla sukan kwashe lokuta masu tsawo daga safiya zuwa dare a cikin al'umma, hakan yana nuni da yadda ba a bawa lokacin irin muhimmancin da ya kamace shi. Kuma shi irin wannan rashin alkinta lokaci shine ke sanya a fagen kasuwa kaga wasu kabilu sun hayewa mutanenmu ba domin komai ba, sun tarbiyyantu da iya tashi da asuba domin gyara gida su kuma iya buɗe shagunansu da wuri, inda su kuma mutanenmu sukan buɗe shagunansu bayan rana ta buɗe misalin ƙarfe 10. Ko da yake dai akwai ɓangaren wasu al'umma, musamman manoma da kuma wasu daga cikin mutanen karkara da ke amfani da lokutansu wajen ayyukan ƙarfi da sauran hidimomi na gona. To amma shi kansa a irin wannan fage akan samu wasu da ke shintakewa su rinka jiran gawan shanu, musamman daidai lokacin da ake tsammanin faduwar damuna, ta yadda gaza fara ayyukan gonar da wuri kan jefa su cikin walalu na rashin samun isasshiyar yabanya. Matuƙar dai muna son mu tsere sa'a, dole ne a wannan ɓangare mu duba yadda damarmaki suke a hannunmu na arziki. Wasu mun iya buɗa su, wasu kuwa har yanzu suna na ƙarƙashin ƙasa. Ƙarancin amfani da lokaci da basira su ne suka sanya muke jira wasu su zo domin su buɗe mana. Malam Audu Sale Kuskus ya yi ƙarin bayani akan wannan.
Ai ita ribatar rayuwa ita ce take ebe kewar cewar akwai abun yin ka na daban, ba wai ko ka dinga kullun ta Allah kana majalisin suwa ne, kun tafi kallon bal, a'a kun tafi kallon sinima, ko kuma gidan rawa, ko kuma dai a'a wani abu dai da ba amfanarsa za a yi ba. In ka shiga cikin wannan, ka shiga ribatar abubuwan da ba su da amfani ma gaba ɗaya. To irin waɗannan suna nan su ma daban, amma a yanzu ma su suka kusan fin yawa. Irin yaran masu hankalin zakakurai a ciki ba su da yawa. To amma shine za ka ga wani yaron daga nan ya ɗauko rayuwarsa tun daga shekara 12 yana bin ta tiran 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 tiran, duk gunda ka je ka ga aikin shirme ba zai je ba. Idan ya ɗauke matsayi na hutu a cikin wannan 'yan awanni, babu mamakin ma kawai cin abinci ne a nazarin cewar me zan yi ne daga nan zuwa girma na, kuma akan me ya kamata in ɗoru, kasuwanci ko aikin gwamnati ko kuma a'a wani abu da zan bullo wa kaina da shi wanda zai zame min alkhairi. To saboda haka za ka ga mutane da dama matasa, idan ka je filin bal za ka same su da 'yan bal ɗin da 'yan kallon kaman garin ya taso. To saboda haka wannan kaga ba su cikin irin waɗannan layin yaran wanda za su ribaci rayuwarsu. Saboda haka sai kuma can jimawa mutum ka ji na son aure, ka ji kuma ya ga mota yana so, ya ga babur yana so. To ta shine irin waɗannan zaka riƙa ji ana samun ta'addanci na sace-sace da saurarrakin su, tunda dama bai ɗori akan komai ba, akan shirme ɗoru, kuma sai sha'awa ta zo masa. Saboda haka ya shigo girma yana so ya zama wani da kayan mutane. To a irin wannan ne ake samun matasa gurɓatattu.
Kamar da Allah ya ba da tarin ma'adanai a wannan ɓangare, isasshen amfani da lokutanmu su ne za su tabbatar mana amfana da arzikin waɗannan ma'adanai, domin kamar yadda aka yi hasashe akwai tarin arziki a ƙarƙashin ƙasa da tuddai na yankin arewacin Najeriya. Abin kawai da ya rage ƙara azama da nuna basira wajen iya bankaɗo wannan tarin arziki da kuma sarrafa shi. Idan muka yi dubi ko da a harkokin noma, matuƙar da za mu iya kakkaɓe ganda mu jingine tabarman majalisu, mu ƙara yawan lokutan da muke shiga ayyukan gonakinmu, za mu iya samar da kayayyakin amfani da za su iya wadatar da wannan ƙasa kuma wannan nahiya gabaki ɗaya.
Shi kuwa sanya lokaci a harkokin noma ya ƙunshi ɓata lokacin wajen tunani da nazari akan sabbin dabarun noma. Ko da kuwa za mu yi amfani ne da dabbobin noma. Masu karatun boko mu su sani shi fa karatun nasu ba zai iya samar da wani arziki ba sai sun tattare kafar wando kuma sun ci gaba da bincike da nazarin ƙasashen da muke domin neman wani sabon tsari da zai dace da irin nau'in noman da kiwo a wannan sashi. Ta hanyar amfani da lokacin ne kawai za mu iya tserewa zamani mu cimma dukkanin wasu burace-burace da muke da su na ciyar da al'umma gaba, domin dogara da muka yi da arzikin wasu ko wani ɗan kuɗi da ke zuwa mana a matsayin wata-wata ba zai taɓa zama arziki gare mu ba. Shi wannan lokaci da muke gani shine zai yi mana ƙaimi ya kuma sanya mu tsere zamani wajen ciyar da al'ummar mu gaba. Idan muka lura, ba wai filin noma ne yayi karanci ba, ba kuma mutane ne da za su yi aikin suka yi kaɗan ba, face dai raguwar zuciya da rashin sanin irin asara da muke yi wajen rashin amfani da lokaci. Idan har da lokaci ake samar da arziki, anya mutanen arewa ba mu barbaɗar da namu arzikin a hirar majalisa da zaman dandali ba?
A Najeriya, zaman banza ba namu ne ba.
Mu kama sana'a 'yan Najeriya, zaman banza ba namu ne ba.
Kama sana'a a Najeriya da kishin zuci a zuciyarmu.
Mu kama sana'a 'yan Najeriya, zaman banza ba namu ne ba.
Sai ka ga ƙarti na yawo a titi, ba akali ba tattali ba, kama sana'a ya fi kyau a bari yawon banza a titi.
Mu kama sana'a 'yan Najeriya, zaman banza ba namu ne ba.
Ko da ‘yan kasuwa ma, su ma masu saye su saida, sun ka sayar su sayar su ci riba, kama sana'a ya fi kyau don zaman banza bai kyau da su ba.
Mu kama sana'a 'yan Najeriya, zaman banza ba namu ne ba.
Ka gane ni ma yaro, ga makaɗa na na kaɗa man, ga ‘yan amshi na ta amshi, yara ku yi amshi domin kama sana'a ya fi kyau don zaman banza bai kyau da mu ba.
Mu kama sana'a 'yan Najeriya, zaman banza ba namu ne ba.
In gaya ma ƙarti masu ihu da karta, masu lido da dara ta ƙwallo, ai kowanne sai ya daina ikama sana'a ya fi kyau tun da ya fi zama na lido da karta.
Mu kama sana'a 'yan Najeriya, zaman banza ba namu ne ba.
Zamanin nan wanda muke ciki, zamanin nan wanda muke ciki babu banza sai mara yin sana'a.
Mu kama sana'a 'yan Najeriya, zaman banza ba namu ne ba.
Kama sana'a ɗan Nijeriya, zaman banza bai kyau da kai ba.
Mu kama sana'a 'yan Najeriya, zaman banza ba namu ne ba.
Tun da ke ba bambanci da ƙasar mu Najeriya yanzu ai guda ce, bai kyau ba mu zaman banza, kama sana'a ya fi kyau don zaman bana.
Fitila, fitila.
Jama'a, duka duka da wannan maka ƙarshen shirin a wannan lokaci. Amma idan wacce ta haɗa mana sauti, Sadiqar Umar Mai Malari, a ɓangaren Usman Hadija nake cewa saduwar alheri.
Za ta haska gidan kowa, fitila za ta leƙa gidan kowa, fitila za ta zaga gidan kowa, fitila za ta zaga ta zago don taɓa rayuwa ta kowa. Matsalar zamantakewa za ta warware wa kowa. Alƙiblar mai 'yan arewa a fitila za a